Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wata sabuwa in ji ɗan caca, ashe Teemah Makamashi ce ta sa aka kama Hassan Makeup inda ya zo garin Kano, inda aka kama shi da misalin ƙarfe 10 na dare, sai ga shi da misalin ƙarfe 10 na safiya aka sake shi, kamar yadda Sadiya Haruna ta bayyana. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda muka kawo muku labarin kamun da aka yi wa Hassan Makeup a garin na Kano a daren jiya, wanda ba a bayyana waye ya kama shi ba, to yanzu an bayyana cewa ashe Teemah Makamashi ce ta sa aka kama shi. Bayan zuwan nasa shagalin bikin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara garin na Kano. Wanda kuma bayan kamun nasa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da Rashida Mai Sa'a da Sayyada Sadiya Haruna suka shiga suka fita aka fitar da shi a safiyar yau ɗin nan wajen 10 na safiya. Inda Sadiya Haruna ta caccaki Teemah Makamashi akan ba haka ake kamu ba. Ina capacity a irin wannan kamun? A ce mutum an kama shi 10 na dare, a ce 10 na safiya an fitar da shi. Samsam babu daraja a nan. Abin tambayar a nan shine, dama an shirya tsakanin Sadiya Haruna da Rashida Mai Sa'a, kuma an kuma ɓatawa da Teemah Makamashi. Ku dai saurari batun caccakar da Sadiya Haruna ta yi wa Teemah Makamashin game da Hassan Makeup ɗin, game da kamun Hassan Makeup ɗin. Amma kafin nan muna roƙon ku idan wannan shine karon ku na farko wa shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Ina capacity a gurin nan? Kin kamo sa ƙarfe 10 dare, an sake sa ƙarfe 10 safe. Awa kai president ɗinmu Dauda Kahutu Rarara, lalle ka nuna Hassan ya zo bikinka, na gaishe ka, na jinjina maka, sai da kai Mr. President ɗinmu. An tara shida mai sa'a, kaina a kasa, kaina a kasa, wallahi na kasa bacci. An tara shida santa ne waya da ke hankali na ya kwanta. To jama'a masu cewa an kama Hassan Makeup, ku kwantar da hankalinku, Hassan Makeup ya fito. Ya fito. Oh, I'm overexcited. God. Mr. President, Dauda Kahutu Rarara, na gaishe ka, mijin Aisha Humaira, mijin su takwarata Sadiya, na jinjina maka. An tara shida, Ubangiji Allah ya kashe ki a ɗakin mijinki. Na gode, na gan capacity. Kuta Messi. Na ga wani life da can. Wa'inda suka ya ci mutuncinsu, suka zage su, an kama shi yanzu, na kama shi, za ku iya ku je kuma ku olori buruku. Haka ake kama mutum babu evidence, mutum bai taba kama sunanka ba. Ni idan za ka yi shekara 100 kana zagi na, wallahi ba da ni kake ba. In ka kai shege ka kira sunana sai in yi da kai. A'a, an tara shi da mun gode Mr. President ɗinmu Dauda Kahutu Rarara, kaina a kasa, capacity iya capacity, sai da kai Hassan namu. Ka je ka yi wanka, ka yi barci, ka kwanta. Ni ma yanzu zan kwanta, sai na tashi za a ɗaura daga inda aka tsaya. Okay, masoyan annabi da suka kira ni, musamman mai ushirya, Allah sarki dan amana, ƙarfe 3 muna Bompai tare da bawon Allah nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Wa'inda suka kira ni da wa'inda suka bi ni har Bompai muka je da su ƙarfe 3 dare, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Allah ya sa duk sanda muka mutu annabi ya san da zuwa mu, ya karɓa bakoncin mu. Sai da kai Mr. President ɗin mu Dauda Kahutu Rarara. An tara shi da na gaishe ki.
Sayyada, sayyada, sayyada. Wannan wankan ba kai.
To wannan kenan, dama dai an ce shi iskanci alalan gero ne. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Me za ku ce akan haka?